A yau ma babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Garba Kamilu ta ci gaba da sauraron ƙarar manyan malaman nan guda biyu, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, tsohon kwamandan Hizba, da kuma Malam Dauda Lokon Makera. Idan masu sauraro suna biye da mu, tun a ranar 11 ga watan 8 da muke ciki ne Malam Daudan ya shigar da ƙara a gaban wannan kotu, yana mai neman kotun da ta tantance masa mu'amalarsa tsakaninsa da shehin malamin akan shirin nan na Tambaya Mabuɗin Ilimi, a inda kotun ta aike da takardar sammaci ga shehin malamin, inda aka yi zaman farko shehin malamin bai samu halarta ba kuma bai turo da lauya ba, kuma aka ɗage sauraron ƙaran zuwa wannan rana. A yau ɗin ma dai kotun ta zauna, a inda aka kuma kwatawa malamin bai samu halarta ba kuma bai turo da lauya ba. Daga nan ne lauyan Malam Dauda ya yi roƙo a gaban wannan kotu, yana mai neman kotun da ta bada umarni a liƙewa shehin malamin takardar sammaci a inda zai gani da idansa kamar dai yadda doka ta tanada. Bayan dogon nazari, alƙalin kotun Malam Garba Kamilu ya amince da roƙon lauyan, a inda ya bada umarnin a liƙewa shehin malamin takardar sammaci, kana ya ɗage sauraron ƙarar tare da sanya ranar 20 ga watan 10 na shekarar da muke ciki don ci gaba da shari'ar. Bayan fitowa harabar kotun ne muka ji ta bakin lauyan Malam Dauda Lokon Makera, a inda ya yi mana bayani kamar haka.
Sunana Jafar Madigawa. Kamar yadda ka sani, sabuwar ƙara ce da aka shigar akan neman tantance mu'amala. Bisa al'adar kotu, abin da yake faruwa duk lokacin da mutum ya zo kotu yake da wata da'awa, to haƙƙinsa ne ya sadar da wanda yake ƙara da sammaci. An tafi sadar da shi da sammaci, Allah da ikonsa a wancan karan ba a same shi da sammacin ba da za a sadar da shi. Saboda haka sai muka dawo a wannan zama da muka yi, muka yi kotu bayani akan abin da ya faru. Dama kamar yadda yake a tanaji na doka, idan aka neme shi, shi wanda yake da wanda ake ƙara ba a same shi ba, to akwai abin da doka ta tanada akan cewa to shikenan, a je wajen inda aka san shi na ƙarshe a sa wannan sammacin da ake neman sa a bashi da shi hannu da hannu kamar yadda doka ta tanada. To mun yi roƙo ga kotu akan cewa sakamakon neman sa da muka yi ba mu same shi ba, ta ba mu dama mu je mu sa wannan takardar sammaci din a wajensa da aka sani na ƙarshe, wato last known address ɗinsa, wanda kuma kotu ta amsa mana wannan roƙon namu zuwa zama na gaba. Fatan mu ga wannan shari'a shine shari'a ta tantance wannan mu'amalar, ta fayyace zahiri da gaskiyarta domin ta tsaya da kafarta.
Umar Ibrahim Sani Mai Nage.